Yana sa ni ina karya azumina. Ta ce yanzu abin yana matuƙar damuna, na rasa yadda zan yi. Shine nake so malam ya faɗa min menene mafita. Allah ya saka da alkhairi. Na gode. Dama na taɓa muku bayani a baya, kuma sai ya dace da bayanin da muka rufe da shi cewa lokacin da zaki aure namiji, ki tabbatar da halinsa da addininsa da ɗabi'arsa. Duk macen da ta kuskura soyayya ya ɗauke ta, ta je ta auro na wani namiji da ba shi da addini, ba shi da mutunci, to zai mata rashin mutunci, kuma za ta ga rashin addini a tattare da shi. Yanzu ga 'yar uwarku nan ta rubuto takarda sau uku a watan Ramadana, sau uku mijinta yana zuwa yana karya mata azumi a dolen dole. Irin wannan mai amfanin zama da shi? Bai da imani kuma baya tsoron Allah. Ya karya azuminsa, ya karya nata, kuma ya sani ba bai sani ba. Ni a wajena malama, ke ma akwai shaidancinki. Yawwa, ba za mu ƙyale ki ba wallahi. Ai tun da kika san haka halinsa yake, idan ya zo, ai insha Allah sai mace ta yadda miji ya kusance ta, namiji ya zo ya sadu da ita. Ga hanyoyi, ga haƙori kina da shi, ga cizo. Ka zo ka tunkare ni, billahi lazimu in na kama, in na riƙe maka wani guri na ciza, sai makota sun zo sun ƙwace ka wallahi. Wallahi da ya karya miki azumi, gwanda ki gatse shi sosai, ki riƙe, kar ki sake, yayi ihu tukunna. In ya fita ba zai sake dawowa da Ramadana ba. Ya kuka ji fatawar ba ta yi ba? Ai fatawar ta yi ko? Da ka ki zo ki ce wai ya tilasta ki har sau uku, ya yi sau ɗaya kin sani, ya dawo na biyu kin sani, ya dawo na uku kin sani, yanzu ki zo ki rubuta mana takarda ki ce wai ya miki tilasta sau uku, ke ma kina so. Akwai munafurci ke ma tattare da ke. Hanyoyi da yawa wallahi. Ko da mijin aure ne, ko da mijin na aure ne, ko da ku na aure ne, ku bar shi mu lallaba mu gama kawai. Ku bar shi mu lallaba mu gama. Ko da mijinki ne na aure na sunna, a lokacin abin da zai yi haramun ne a kanki. Har za ki ce ya miki tilas. Kuma in ya zo ba ki rufe ƙofa ba, da ya zo kin ga yana raɓe-raɓe, ki ce to ya zo ɓarna, sasa kata ki rufe ƙofar ki, yayi bugun duniyar nan ba za ki buɗe ba. Idan ya ƙi, ki ce ina zuwa, kamar za ki ɗan kama ruwa, in kika fita sai gida, kar ki dawo sai an sha ruwa. Shi ne maganinsa. Ni ina ga akwai hanyoyi da yawa da mace za ta iya gujewa mijinta yayin da zai zuga ta yi wannan, ko yayin da zai tilasta ta yi wannan ɓarna ɗin. Wallahi zan tsaya ne iya ƙarfi na, baka isa ka yi wannan da ni ba. Kuma ƙaramar mace ma tana iya fin ƙarfin namiji a wannan abin, ba sai ta yadda ba. Wallahi akwai hanyoyi dubu. So ke ma kin shiga uku. Dan gwandan gigita ki tukunna, dan saboda gobe kar ki daɗa zawowa ki ce ya daɗa ƙarawa. Yawwa, ke ma tukunna kin shiga uku kafin shi. Shi kuwa wannan mutumi ya halaka, kamar yadda annabi ya faɗa. Wani mutum ya zo gurin manzon Allah yake cewa halaktu, halaktu. Annabi ya ce ma a halakaka, me ya halakar da kai? Ya ce waqa'tu ala imra'ati fi ramadana, na afkawa matata, na sadu da ita a watan Ramadana. Kafara ya tabbata gare shi azumin 61, duk azumi ɗaya 61, 61, 61 sau uku. Kuma wallahi sai ya je ya isa gifari, in bai yi sa'a ba wannan mutumin in ya mutu sai Allah ya kona shi a wuta. Dan barna ne, ta'adi ne kusantan mace da wata Ramadana. Ku da aka ce a rinka nesa nesa, in kin fahimci mijinki ma jarababbe ne, ki rinka dan nesa nesa da shi, dan akwai fitinannu. Malamai sun ce idan ya tabbata ita matar tilasta mata aka yi, an yi bincike an tabbatar babu munafurci da ba da haɗin kai daga matar, to ita babu kafara a kanta, sai dai ta rama azumi dai, dan dai ya karya mata azumi kam. Amma ni ina shakka akan wannan tilastawa, ina shakka saboda akwai hanyoyi da dama.
Ɗazun nan ba nake gaya muku a karatu, wani ya kawo kukan matarsa, ana zaman lafiya ba komai ba fa, ta ƙi yadda da shi har sai ya bata kuɗi, ta ƙi yadda da shi har sai ta kama mai doka. Wani ana zaman lafiya kenan, tunda ba ta so bayan da zai yi da ita. Akwai hanyoyi dubun dubata wallahi. Kuma ina ba da shawara, irin wannan miji bai kamata a ci gaba da zama da shi ba gaskiya. Ko ya tuba ya daina, ko kuma ki nemi wani mijin ba shi ba. In ba haka ba wallahi zai halakar da ke. Dama an taba min irin wannan fatawa wata rana a Kano, wani ake gaya mu wai shi kuma sharrinsa kullum in rana ta yi, ɗan kasuwa ne, irin 12, 12:30 da azahar ta yi sai ya rabo kamar abinci zai ci, sai ya zo ya samu matar, sai ya karya mata azumi, ya daɗa komawa kasuwa ya je ci gaba da cin kasuwa. Wallahi ba zan ƙyale ka ba, baka isa ba wallahi. Ko ku ki tashi ki ƙaurace masa, ki tafi gidanku gaba ɗaya, ki azumi a gidanku, sai bayan Ramadana kya dawo, tunda maye ne jarababbe kika aura, fitinanne. Wannan labarin ban ji daɗin sa ba wallahi. Sau uku a watan Ramadan nan, sau uku mutum ya zo ya lalata azumin matarsa. Wannan wani irin fitina ce wannan? Haba, ke ma ki ji tsoron Allah. Inda Allah ya sa a nan kike da ban sani, sai mun haɗa ki da 'yan hizba tukunna. Dan dole akwai wani kulle-kulle naku na mata, akwai kulle yayi ɗaya kin sani, ya daɗa dawa na biyu kin sani, ya zo yayi na uku, yanzu za ki zo ki yako wata takarda ki zo ki rubuto mu wai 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 ya za a yi? Ai da sai ki turo min ki ce na masa cizo guda bakwai. Wannan cizon halal ne, na ƙwatar kai ne. Allah ya sauke. Wannan ta ce Allah saka maka da alkhairi, Allah baka lada. Ta ce tana fama da basir for over 10 years, sama da shekara 10 tana fama da basir, ba ta iya riƙe alwala, da zaran ta yi alwala sai alwalarta ta warware. Ko yana fama da basir, ko namiji ko mace, ya matsayin sallah na za ta kasance da kuma alwala? Duk wanda yake da larura, yake da ciwo, bai da lafiya, baya iya riƙe alwala, ko saboda zuban fitsari ko saboda fidda iska, tunda ya zama larura, in yayi alwalarsa guda ɗaya lafiyayya, to dan ya fidda iskan nan bai karya alwala ba, sai je sallarsa haka. Akwai salsal rih, akwai salsal baul. Mutumin da yake mai fitar fitsari ba iyaka, mai fitar da iska ba iyaka, wannan yana da uzuri a wajen Allah tabaraka ta'ala, yayi alwalarsa a haka ko yayi sallarsa a haka ba tare da ya je yayi ta jaddada alwala ba. Wannan ba laifi ba ne. Wannan ta ce malam ya ibada, da Allah ina da tambaya ne, akwai wata aya ko hadisi da ta ce girki wa miji farilla ne? To ta ce Allah saka da alkhairi, na ji malam Abdallah Gadon Kaya ya amsa tambayar, sai yau wani magana ya taso a group ɗin da nake, sai nake faɗa musu abin da malam ya ce akan akwai ayoyi ko akwai hadisai, shine sai muke yin jayayya. Wato asalin wannan tambayar kai wata lakca ce da na yi a Kano akan wani aure da aka yi. Wata yarinya ce ta kira ni, ban san daga ina ba. Ita yarinya bata ma yi aure ba. Na'am? Ok, tana karyatawa ne hakan bai faru ba ko? To asalin kisa nake son gaya muku, sai ta turo ta ce malam, wai akwai inda aka ce sai mace ta yi wa miji girki? Akwai aya ko akwai hadisi da aka ce mace ta yi wa miji girki? Na ce ayoyi kai da hadisai kai. Na ce bari in dawo kanki, ke kuma ina ne aka ce karki wa miji girki? Wato wannan tunani ne da ake wanke kwakwalen yara 'yan mata ko kuma 'yan mata musamman 'yan boko wanda ba sa zuwa makarantar islamiyya, ake gaya musu wannan dan a kashe muku aure. Yanzu a ƙasar Hausa mutum musulmi ba haushe ko ba fulatani mai hankali yaushe zai gamsu da cewa wai ka auri mace ka ajiye ta ka tirke kamar rago kana ciyar da ita, ita ba ta maka hidima? Wannan ƙaryata ƙur'ani ne. Ga aya Alƙur'ani ya ce walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf Walirrijali alaihinna daraja. Mata suna da hakki akan maza, kamar wato na hidima da ɗaukar nauyinsu, kamar yadda su ma maza suna da hakki akan matansu. Sai Allah ya rufe ayar ya ce, amma maza su suke da matsayi da daraja sama da mata. A hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani dangane da mata da hidima da suke a gida da ma bayi, ya ce in kun ɗora musu abin da ba za su iya ba, ku taimake su. A duk tarihin annabi, in dai tsabar tabbatar da addini ne da bin sunna, ai ba kai gidan annabi ba ko? Duka matan annabi ba wanda ba ta masa girki, ba ta masa wahala, ba ta masa hidima. In ko da ba addini ba ne yin girki da hidima wa miji, da matan annabi da ba su yi ba. Nana Aisha ta yi tankaɗe a gidan annabi. Nana Aisha ta yi girki a gidan annabi. Nana Khadija ita take wa manzon Allah tuwo, ita take masa hidima. Matan sahabbai gabaki ɗaya, idan gata ne da ji da miji, ina jin ba wacce ta kai Nana Aisha. Kuma in tausayi ne, babu mijin da ya kai manzon Allah. Yaya aka yi annabi matan suke masa hidima? Cewa aka idan da hali ka taimaka musu. Ga hadisi kuma du da kuka ce ko a baku hadisi, ga hadisi. Ali bin Abi Talib ne ya ga hannun Nana Fatima ta yi kanta. Hannun Nana Fatima ya yi kanta saboda bala'in niƙa da daka a gidan Ali bin Abi Talib. Inda ba dan addini ya ce mace ta yi wa mijinta hidima da aiki ba, yaya za a yi yar annabi, yar gata na Fatima, ta je ta aiki a gidan Ali bin Abi Talib har hannunta ya kanta? Mijinta ya tausaya mata, ya ce ki je wajen babanki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, idan an kawo bayi ki ce taimaka miki da bai wanda za ta rage miki wahala aiki. Da ta je gidan annabin ta gaya masa, ta farko ta je ta kasa gaya masa. A wata riwaya aka ce ta je bata same shi ba. Kin san me ya bata? Cewa in zaki kwanta bacci ki rinka subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Wallahi amsar da annabi ya bata kenan. Ta je neman bai wanda za ta taimake ta aiki a gidan miji, amma annabi ya bata wannan, tace khairul lakuma min khadimin. Annabi ya ce wannan tasbihi ya fi muku hadimi da zan baki miki hidima. Idan gata kike ji ko nuna isa, kin kai Fatima? Har da zaki zo ki bugo mun waya kina wani karya murya ta banza, waya akwai aya ko hadisi da ya ce ayi wa miji hidima. Ayoyi da hadisai kai, da ba dan lokaci ya kure ba zan yi ta buga su daga nan har bayan azhar. Duk wani wanda ya yaudari kansa ya ce wai mace ta je gida wai ba za ta yi maka tuwo ba, ba za ta ɗora maka ruwa ba, ba za ta yi maka shayi ba, ba za ta maka komai ba, to me amfanin ki? Rago ne aka zo aka ɗaure? To ko rago ma ba yana da amfani ba, za ka kai shi kasuwa ka sayar ka ci kuɗin. Haka kawai zan tirke kin ajiye ki? To shi kuma miji fa, waye ce miji ya je muku hidima? Qur'ani. Askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna. A zaunar da ku inda miji ya zauna, kar a cutar da ku, kar a kuntata muku, a faranta muku, a taimake ku, a agaza muku. In akwai mutunci ba butulci ba, yaya mutum zai zo ya ƙare rayuwarsa ya nemo miki abinci, ya nemo miki abin sha, ya nemo miki kuɗin kitso, ya nemo miki kuɗin magani, ya taimake ki, ya taimaki uwarki da ubanki gaba ɗaya, duk ya taimaka musu. Kuma wai ki zo ki makale wai ki ce wai ina aya ina hadisi ya ce in tuka mai tuwo? To kar ki tuka, sai ki je ki zauna ki tuka wa ubanki tuwo, ba shi kenan ba? Babanki da ya haife ki, je ki zauna a gida ki rinka tuka mai shi, ai akwai aya da hadisi da ya ce ki tuka masa. Ko tsoho da ta haife ki. Ku daina yaudarar kanku ya ku iyayena mata, ku daina ɓata wa kanku lokaci, ku bi mazajenku, ku yi ladabi da biyayya, ku daina ɗaukar rayuwa ta turawa ta ƙarya. Ba sa jin daɗin gidajensu saboda ba sa bin Allah. Saboda me? Saboda duniya ce a gabansu, ba Allah ne a gabansu ba. To wannan shine sababi. Wata yar uwa ne ta turo cewa haka ne magana, eh haka na faɗa, kuma ni haka nake bada fatawa, kuma ni haka na fahimta. In dai Aisha za ta yi aiki a gidanta ta sha wahala a gidan miji, Nana Fatima ta sha wahala a gidan miji, mata Annabi su sha wahala a gidan miji, matan sahabbai su sha wahala a gidan miji, su yi aiki dan su samu lada. Wannan hidimar mijin da shi zaki samu gidan aljanna.
Sai kawai wani ya zo ya ce wai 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 ba a ce mace ta yi wa miji girki ba, ba a ce ta yi mata kaza ba, ta yi masa kaza ba. Duk wannan magana banza ne. Kamar yadda wasu suke yaɗawa ne, ai wai ai idan matarka ba ta da lafiya, ba aya ba hadisi da ya ce ka kai ta asibiti. Ƙwarai kuwa, akwai wanda suke ba da wannan fatawar, ba za ka kai ta asibiti ba dan baya ciki, ba aya ba hadisi. Irin waɗannan maganganu na banza, na rashin hankali, babu tunani a ciki. Ya za a ce matarka tana zaune kana tare da ita, ba za ka kai ta asibiti ba, tana da ciwo, tana da larura? Wannan ba daidai ba ne kuma kuskure ne. So mata, ku je ku bi mazajenku, a musu hidima, a dafa musu tuwo, a ɗora musu ruwan zafi. Shi kuma ya je ya nemo masara, ya nemo magi, ya nemo taliya, ya nemo makaroni, ya nemo siga, ya nemo indomi, ya biya kuɗin makaranta, ya biya kuɗin kitso, ya biya kuɗin kaza. Wahalar da maza suke a kanku, wallahi ya fi wahalar da kuke a kansu. Haka ne ko ba haka ba ne? Ku ba da ansa, ku mata ne, ku faɗa in ji. Haka ne? To kar in sake jin wannan fatawar daga yau. Allah ya mana afuwa. Wannan ta ce tana so a taimaka mata da addu'a, sun yi ciniki an biya. Oke, sun yi aiki an biya sauran, amma ba a biya sauran ba. Allah ya fitar muku da hakkinku, Allah ya mayar muku da hakkinku, Allah ya mayar muku. Wannan ta ce barka da warhaka, da Allah a taya ni da addu'a, ba ni da lafiya, na kai wata 6 haka kawai jikina sai ya yi ta ɓari, ya ta ɓari, kuma ina yawan razana. Gaskiya baiwa Allah, kina fama da aljanu ne. Dama na gaya muku wannan gari Allah ya muku ni'imar aljanu sosai. Eh, aje a dage da karatun Qur'ani da zikiri da salatin Annabi. Ina barin addu'ar kamalan, mun gama jarrabawa, a yi mana addu'a, Allah ya ba mu sa'a mu ci jarrabawa. Allah ya baki sa'a, Allah sa ki ci jarrabawa, Allah sa kuma ki samu gidan miji mai inganci. Yawwa, ba cin jarrabawar kaɗai ba, za ki iya cin jarrabawa kuma mijin ya zo ya gagara. Allah ya baki mijin ƙwarai, Allah ya baki na ƙwarai wanda zai taimake ki, ya agaza miki, tallafa miki. Idan kun lura yau kamar wurin karatun namu ya ɗan canja, na ga an yi sammako da yawa, an zo wasu sun shiga rumfa suna zazzare ido kamar su suka kawo ta. To wata baiwar Allah ne a cikin ɗaliban nan, yar arziki, baiwa Allah, wallahi ba mu santa ba. Jiya ake gaya mu a wajen tafsiri na maza da daddare, ta lura da zafin rana da ake fama da shi, ta je ta ɗauko hayar waɗannan rumfuna na kanofi, kuɗi ake biya tsoho, kowace rana za ta ɗauko ta zo ta kafa. Wannan baiwa Allah yadda ta yi mana inuwa, Allah ka mata inuwa a gidan aljanna. Wanda ta yi mana wannan hidima, Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ka ba ta kuɗi ta daɗa ƙaro mana wasu, ko kuma sauran alhazan mata da suka ɓoye kuɗinsu, suka riƙe suka ɓoye, su ma Allah sa su yi zuciya, su ma su hayo su kawo. Ni da Malam Usman da mun yi tunani za mu je mu hayo waɗannan rumfuna a zo a ɗan shimfiɗa a nan, muka lissafa muka ga kuɗin nan da yawa. Na ce kai, a basu su ma su yi ibada, su ɗan sha zafin rana, sabautawa Allah. Ashe akwai wata da za ta samu ladan. So jiya mun yi mata addu'a wajen tafsiri na maza, kuma gashi yau ma mun yi mata. Muna fatan Allah ya karɓi addu'ar nan, Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya bata lada, Allah ya sa kuma mu samu wasu irinta da yawa da yawa. Ai na san yau na ga nishaɗin kuma daban ne, ai sai zare ido kawai saboda kuna cikin inuwa. Allah ya ba ku lada, Allah ya biya ku, Allah ya biya ta. Guda uku ta kawo, kwamitin tafsiri su kuma suka karo guda nawa? Guda biyu. To Allah ya saka mu kuma 'yan kwamitin, Allah ba ku lada. Eh, ni ma din da nake wa'azin, Allah ya bani lada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu.